الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Al'ummar Musulmi waɗanda suke tare da mu a wannan babban masallaci, cibiyar sunna a nan birnin Bauchin Yakubu, da waɗanda sautinmu ke je musu, da waɗanda za su ji mu daga nesa, ina haɗa mu gaba ɗaya a cikin gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana lale da marhaba da haɗuwarmu a wannan wuri mai albarka akan wata manufa ta alkhairi, ita ce yi wa juna nasiha da faɗakarwa saboda amfana da manya-manyan malamai, baƙi da 'yan gari waɗanda suka haɗu daga wurare daban-daban saboda taya murna da shaidar alkhairi na aure da aka yi tsakanin ɗiyarmu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina da Malam Bashir, wanda aka yi auren nan a yau safiyar Asabat, 11 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 11n kuma kenan ga watan 1, shekara ta 2024 da 25 miladiya. An ɗaura ne a wannan masallaci na Gwallaga, kuma a wannan rana ɗin muka ware domin manya-manyan malamai da suka kawo ziyara ta zumunci saboda wannan ɗaurin aure, sauran al'umma su amfana da su, kamar yadda muka yi a baya a auren sauran yara da muka gabatar a wannan masallacin. Ni zan jagoranci wannan zaman, amma kuma ba ni ne mai gabatarwa ba, da malamai da za su rinka zuwa ɗaya bayan ɗaya. Waɗanda za su yi jagoranci guda biyu ne daga cikin baƙinmu. Ɗaya ƙwararre ne a wannan harka ta gabatarwa, wanda tun tashinmu muka sani, ya gabatar da iyayenmu, ya gabatar da yayyenmu, yanzu ma yana gabatar da irinmu. Sheikh Abdul Basir Isa, ɗan Mai Kawo, ai unguwar Mai Kawo, shine wanda zai zo ya zama jagoran da zai ja ragamar gabatar da malamai a wannan wuri. Tare da shi kuma akwai ɗaya daga cikin manya-manyan abokai na shi uban amarya, wanda yake da ƙarin masaniya akan wasu daga cikin malaman waɗanda abokai ne ga shi uban amaryar, wanda shi kuma daga baya zai karɓi Sheikh Abdul Basir saboda yin ƙarin bayani a wajen gabatar da wasu daga cikin malaman. Wannan kuwa ba kowa ba ne sai shahararren malamin nan na hadisi, Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemo. Waɗannan su ne za su ja ragamar gabatar da malamai, wanda da yardar Allah kowane malami zai tofa albarkacin bakinsa, kuma za mu ji kalmomi na ilimi da hikima da basira akan wani take mai muhimmanci wanda ya dace da wannan zaman, ya dace da wannan zamanin, Ya dace kuma da mahalarta zaman. An daɗe ba a samu dama da ta haɗa manya-manyan malamai masu da'awar Musulunci, musamman kuma abokai waɗanda suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina ko waɗansu cibiyoyi na ilimi a sassan duniya, kamar yadda aka samu a yanzu ba, wanda galibi samun irin wannan sai idan ana wa'azi na ƙasa ko wani taro na ƙasa da ƙasa. To amma wannan damar da ta sa muka haɗu, mafificin maudu'in da ya kamata mu ɗauka shine abin da ya shafe mu, mu masu ƙoƙarin karantar da addini. Waɗansu hanyoyi ya kamata mu bi domin ƙara wa kanmu wato ilimi da kuma ƙara wa kanmu ƙaimi akan ƙarin haɗin kai da taimakekeniya da juna da haɗin kai da juna wajen yin aikin da'awa ta Musulunci. Don haka taken wannan zaman shine haɗin kai da taimakon juna a tsakanin malamai masu da'awa, musamman kuma da'awa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan ku shaidu ne cewa muna da matuƙar buƙata na ƙarin haɗewa da juna da ƙarfafa juna da kuma yin aiki da juna, domin saboda mu samu damar cimma manufarmu wadda ba za ta taɓa cimmuwa da ɗaiɗaikunmu ba sai mun haɗa kai, sannan sai mun taimaki juna. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi baiwa wa ƙasarmu da nahiyarmu ta Afirka da kuma duniyar Musulunci baki ɗaya da zaratan malamai da zakakuran almajirai, waɗanda inda za a samu haɗin kai, to nasarar da za mu samu sai tafi abin da muke ciki a yanzu. Don haka kalmomin da za a gabatar duka kalmomi ne da suke da alaƙa da wannan maudu'i idan Allah ya yarda. Jiya mun saurari manya-manyan malamai waɗanda suka yi turmi na farko wanda aka gabatar a masallacin Masjidun Rahma, inda shi uban amarya yake jagoranta. Waɗannan malamai sun tattauna ne akan haɗin kai da kuma ƙaunar juna da 'yan uwantaka a tsakanin Musulmi gaba ɗaya. To yau kuma haɗin kai ɗin ne da 'yan uwantaka da taimakon juna a tsakanin malamai masu karantarwa. To kaga mun ɗauka da faɗi, yau kuma za mu tsuke kenan. Muna fata Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Kaɗan daga cikin malaman da za ku saurara a yau, in Allah ya so, za mu saurari malamai ɗaya bayan ɗaya har malamai kusan 14. Daga cikin malaman da za mu saurara hadda wato Dr. Umar Garba Dokaji daga Gombe, akwai Injiniya Bashir Adam Aliyu daga Kano, akwai Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna daga Kaduna, akwai Sheikh Abubakar Jumare daga Zaria, akwai Sheikh Murtaza Al-Misri daga Kaduna, akwai Sheikh Hamis Al-Misri shi ma daga Kaduna, akwai Barista Ishaq Adam daga Kano, akwai Sheikh Musa Adam Mai Hula daga Gombe, akwai Dr. Jamil Muhammad Sadis daga Zaria, akwai Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo daga Kano, akwai Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar daga Yola, akwai Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum daga Bauchi, akwai Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Abu Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, akwai kuma malaminmu uban gayya, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba wa masu abin abinsu, masu kaya kayansu. Sheikh Abdul Basir, na yi maka kutse, bismillah, zo ka karɓi aikinka.
Gaba baka ambata mintocin da kowa zai yi bar malaman su ji daga tushe.
Na'am.
Su ji daga tushe cewar.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ƙara sabo ku ce wa barakatuh ba. Godiya muke ga Allah ga haɗuwar mu a wannan guri mai albarka dan taya ɗan uwanmu, amininmu, Dr. Ibrahim Disina murnar aurar da babbar 'yarsa, ita ce Aisha Ibrahim Disina. Muna addu'a Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure din, da amarya da ango, Allah Ubangiji ya musu albarka. Shi ango da shi yake gyara mana hula, amma yau na gyara masa huluna. Ba za ku gane karatun ba, amma ɗan Bauchi gashi nan yana haska ni, shi ya gane karatu din. Allah ya musu albarka. Tabbas gurin nan ya cika da aminai da abokanai da mutanen arziki, wanda abin da ake so a yi magana a kansa kusan aiki ya bayyana shi, shine 'yan uwantaka ta musulunci. Wallahi an ga 'yan uwantaka yadda aka cika a wata 3, 4 ne ko 5 baya, da dukkan jama'a sun shigo. To haka yau ma gashi 'yan uwa ta ko'ina sun shigo a wannan guri mai albarka. Muna fatan Allah ya albarkace su, Allah ya musu albarka. Dr. Ibrahim Disina, lallai ka cika mutum, irin mutanen da suka taho wannan guri, Allah Ubangiji ya albarkace su, ya saka da alkhairi. Zan buɗe da hadisi guda ɗaya wanda kowa na san in ya zo kansa zai ɗora, da kuma abin da ya sawwaka na nuna 'yan uwantaka da riƙo da 'yan uwantaka ta musulunci, da ita ce kankat. Hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid." Su musulmai wajen soyayyarsu da ƙaunarsu da mutunta juna, kai ka ce jiki guda ɗaya ne. Izashtaka minhu udwun, idan wata gaba ta zama tana da matsala ta jikin ɗan adam, to za ka ga dukkan sauran jikin ya ɗauka yana karkarwa, kai ka ce gaba ɗaya aka taɓa. Wannan ita ce sifa ta musulmai, wannan ita ce 'yan uwantaka ta gari, wannan ita ce ake buƙata wa musulmai, wannan ita ce ake buƙata wa masu da'awa, su zama suna da irin wannan sifa ɗin ta ƙaunar juna da mutunta juna da girmama juna da kuma ba wa kowa haƙƙinsa da nema wa juna uzuri. Musamman babi na kalma na ƙarshe ɗin da na faɗa, harkar nema wa juna uzuri babban al'amari ne a harkar 'yan uwantaka, musamman a harkar wannan aba ta zamani ta yau, harkar waya. Harkar waya, idan ba za mu yi wa juna uzuri ba, musamman malamanmu masu karantar da mu, wallahi mun riƙa munana zato da abin nan da rashin ɗaga ƙafa a wasu abubuwa tattare da su, da kai da iyalinka da abin nan abokananka da 'yan uwanka. To wannan 'yan uwantaka ana darjewa ne a zaɓa. Dukkan mutum da yake rayuwa, ka tabbata wanda kake raye da shi yana ƙara maka wani abu na ci gaba addininka. Ta ina kake ƙaruwa da shi? Shi ta ina yake ƙaruwa da kai? Sannan aboki, ka tabbata baya rage maka imaninka. A haɗuwa da shi da kake, ba a gani, baka jin al'amuranka baya suke, kullum gaba suke. Wannan shine kana more 'yan uwantaka, kullum kaga ta ina zai ƙare ni. Shi yasa annabin Allah Musa a gaban Allah me yake cewa lokacin da aka ce ka je wajen Fir'auna? Ya ce, "Rabbi shrah li sadri." Mu bi ayoyin nan. "Rabbi shrah li sadri," Allah ka haskaka min kirjina a inda zan je na isar da sako mai kyau. "Wa yassir li amri," ka yassare min al'amarin nan da ka dora ni akai. "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani." Kar ka bari harce na ya zama mai rawa da ba za a gane me ya faɗa ba, me ke faɗa ba. "Yafqahu qawli," zance na ka sa wanda ake fahimta ne. Ku ga abin da yake faɗa wajen Allah fa. Sai ya zo me? "Waj'al li waziran min ahli," ka sa in samu babban wanda zai ƙarfafa min gwiwa daga cikin family na. Shi yasa wanda za su taimake ka a harkar da'awa, a harkar yan uwantaka, wallahi yan uwanka na jini in suka zama sun san addini, suna farkon da za su taimake ka. Cikin abin da aka tuhumi Sayyidina Uthman shine ya jajjawo yan uwansa a ƙarƙashinsa a mulkinsa. Sai aka ce, to wa zai jawo su taimake shi a ci gaban mulkinsa in ba yan uwansa na jini masu addini ba? Shi yasa ce, Haruna akhi, ya zama Haruna ɗan uwana shi nake so mu yi wannan aikin. Ushdud bihi azri, ushdud bihi, haka ne ko? Ka ƙarfafa min gwiwa da shi, ai zahari, baya na yayi ƙarfi, kar ina tafiya in ji ba daɗi, ka ƙarfafa gwiwata da wannan ɗan uwan nawa, ukhuwa islamiyya. Wa ashriku fi amri, ku duba fa, al'amru a nan ash-sha'anu, dukkan al'amura na ya Ubangiji ka sa yana min tarayya a ciki. Wa ashriku fi amri, sai aka ce me? Menene result din? Kai nusabbihaka kathira. Kaga an uwantaka ya haifi masa da result mai kyau kenan. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Ubangiji ya amsa masa wannan ƴan uwantaka ta musulunci. Yan baya, idan za ka ɗauki ‘yan uwantaka ka duba, shine Sayyidina Abubakar, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duba yadda suka yi ‘yan uwantaka da sahabbansa, wanda kusanci mai yawa tare da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka ya koya musu ‘yan uwantaka su ya su, ta yadda me? Ta yadda sahabi ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina saboda ‘yan uwantaka. Na, saboda ‘yan uwantaka. Wani sahabin ya kira shi yake cewa, zan raba dukiyata biyu, iyalai na ma zan raba su kashi biyu, ka zaɓi duk waɗanda kake so ka ɗauka, dukiyata kuma ka ɗauki kason da ka fi buƙata, ko da ni na fi son wannan dukiya ɗin. Wannan bawan Allah yake cewa a nuna masa kasuwa, baya bukatan a ce tallafi za a masa, wannan dogaro ga kai kenan. Aka nuna masa kasuwa, ya je kasuwanci, ya zama mai taimakon mutane. Wannan misalansa a cikin sahabbai yana nan da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Sayyidina Abubakar yake cewa, law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadhtu Ababakarin khalilan, walakin akhi wa sahibi. Lalle dan uwana ne kuma abokina ne, ukhuwa islamiyya. Zan cika magana ta da wani magana ta Ibn al-Mubarak, wanda Ibn Kasir yana yawan maimaita wannan magana din. Abdullahi bin Mubarak yake cewa, laula khamsa mattajart, laula khamsa mattajart. Ba dan manyan malamai mutum guda biyar ba, ya ce wallahi da ba zai yi kasuwanci ba. Wannan ina so a yi relating ɗinta da halin da muke ciki na yau na malantaka da ɗalibtan ilimi, ɗaliban ilimi. Ya ce ba dan mutum biyar ba, wallahi ba zai yi kasuwanci ba, saboda shi mai kuɗi ne, ga ilimi, ga karantarwa, ga kuɗi. In ya zo da safe ya zauna har dare yana karantarwa. Saura minti 3. Na, na saita ne, na saita ne. To shikenan, laula khamsatun mattajar, ba dan wayannan mutum biyar ba, wallahi ba zan yi kasuwanci ba. Su ne Sufyan Thauri, Sufyan ibn Uyayna, Fudail ibn Iyad, Muhammad ibn Sammak, da kuma Ismail ibn, su guda biyar. Wayannan idan yayi kasuwanci sai ya nemi kuɗi, sai ya ce ga kuɗin abin nan cefane na shekara guda, kar kowa in ga ya je kasuwa yana kasuwanci, ku tsaya ku yi ta karantar da mutane shekara guda. Ibnu Kasir yake cewa ya kasance sauran ribar da ta fi ƙarfin uwar kuɗi, shi kuma sai ke yawo yana duba masu ibada da ɗaliban ilimi a masallaci, ya ba su kuɗin da za su yi ta tilawa, suna ibada, suna karantar da ɗalibai, kar su galta, kar kuma su je suna roƙo ko suna saka ido a wajen masu hannu da shuni. An ga zai tafi aikin hajji, yana ɗaukan kamar malamai guda 100 ko 70 ko 50, yadda Ibnu Kasir ya kawo, ya tafi da su, ya bar musu guziri a gida, a je a yi ibada, sannan a dawo. Tsaraba ya ce wallahi da kansa yake sai ya ce ga naka, ga na matarka, ga naka, ga na matarka. Yana kasuwanci ne dan malamai 'yan uwansa.
Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyuka. Duk wanda Allah ya shiryatar, babu wanda ya isa ya batar da shi. Hakanan duk wanda Allah ya batar, babu wanda ya isa ya shiryatar da shi. Ina shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
Ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa da sauran sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu a wannan matattara mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gari ko wannan birni mai albarka, garin Bauchi. Muna fatan Allah ya ƙara ma Bauchi albarka da mazowa ita da 'ya'yanta da matan cikinta da samarinta da malamanta da shugabanninta. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara mu, ya ɗora mu akan daidai, mu rayu akai, mu mutu akai, kuma ranar tashin alkiyama ya tada mu a jagoran masu da'awa zuwa ga tafarkin Allah. Bayan haka, kamar yadda kowa ya sani, wajibi ne mu addu'a ga wannan ɗaura aure da aka yi a yau ta 'yarmu Aisha, 'yar wurin ɗan uwanmu kuma malaminmu a Dr. Ibrahim Adam Disina. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya. Wannan aure da aka ɗaura kuma da sauran auratayyan musulmi waɗanda aka yi a baya-baya da waɗanda aka yi tuntun tuntuni da waɗanda za a yi a gaba, muna fatan Allah ya ƙara zazzaga alkhairi da albarka mai yawa a ciki. Muna fatan Allah ka tsare mu daga dukkan abin ƙi da dukkan mugun ji da mugun gani. A taken wannan zama shine abin da zai ƙarfafi masu da'awa. Wato malamai na sunna suna da adalci. Ba manufar malaman sunna ita ce kullum su tara jama'a su ce, "Jama'a, ku yi kaza, ku bar kaza" ba. A mafi yawan lokaci, mai wa'azi ko mai da'awa shi ba shi da mai gaya masa gaskiya. Duk abin da ya yi, ko mai kyau ko mara kyau, sai mutane su girgiza kai su ce daidai ne. To irin wannan zama ta albarka, ta alkhairi, ga jigajigan malamai, ga ɗaliban ilimi, to da buƙatuwan su masu gaya ma gaskiyan su ma yau su gaya ma kansu gaskiya. To idan dai ya zamto cewa in an gaya ma malami na gaskiya zai amfane shi, to kafin ya amfani malamin ƙila ni sai ya amfani ni ɗalibin. Allah maɗaukakin sarki ka ɗora mu akan daidai. Cikin abin da nake zaburar da 'yan uwana ɗaliban ilimi da malamanmu masu da'awa a tafarkin Allah su ɗauki waɗansu ɗabi'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara a cikinsu a cikin Alƙur'ani mai girma domin kwalliyar da'awa ta biya kuɗin sabulinta. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawansa a farko-farkon Suratu Maryam, yayin da ya ga rauni ya kama shi, yayin da ya ga furfura ta fito masa, to a lokacin nan sai ya ɗora addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da wanda zai maye masa a wannan fage na alkhairi, da'awa zuwa ga tafarkin Allah. Wannan yana nuna ma masu da'awa cewa kowa ya bakin ƙoƙarinsa ganin ya gina irinsa kafin ya bar duniya. Ga Profesa Mansur Isa Yelwa, muna neman daga nan zuwa wani lokaci a gina mana wani Profesa Mansur Isa Yelwa tun kafin ta Allah ta sauka. Akan idanmu Sheikh Jafar Mahmud Adam aka kashe shi a ƙasar nan. Akan idanmu aka kashe Muhammad Awwal Albani Zaria da sauran manya-manyan malamai. To idan ba mu samu waɗansu malamai suna tafiya, waɗansu suna mayewa ba, to kada Allah ka jarabce mu da lokacin da za a je malaman sunna sun yi ƙaranci. A wannan lokaci al'umma ta faɗa cikin gara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ahsanta, ahsanta.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum.